Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na gajiyayyu. Muna neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na masu aikata zunubai da saɓo dare da rana. Muna neman ƙarin shiryan Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na masu bauɗewa da zamiya. Muna neman mafaka da kariya daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi fa babu wanda ya isa ya ɓadda shi ko ya zamar da shi. Wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓadda shi, bai so shi da shirya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ina mai shaidawa lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa. Da shaidawa lallai ya isar da saƙon Allah zuwa gare mu. Ya isar da amanan da Allah ya ɗora masa zuwa ga al'umma tasa. Ya yi ma wannan al'umma tasa nasiha ta gaskiya, ba abun da ya rage. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fafata saboda tabbatar da tafarkin Allah, fafatawa ta gaskiya. Ya yi jihadi a dukkan rayuwarsa, ya karantar, ya ilmantar, ya yi yaƙi, ya kafa, ya assasa harsashin addinin Musulunci da baya wanzuwa har ranar tashin kiyama. Bai mutu ba sai da ya bar al'umma tasa akan tafarki madaidaici, fari pat, wanda darensa da yininsa ba su da bambanci. Tafarki ne mai ƙyalli, mai sheƙi, mai walƙiya, wanda babu mai barinsa sai wanda Allah ya ƙaddara masa halaka. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da shi da sahabansa, almajiransa masu albarka tsarkaka, da iyalansa, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, da zaɓaɓɓun khalifofin nan nasa guda huɗu, shiryayyu kuma masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, yadda Allah ta tabbata a gare su, da tabi'ai almajiran sahabai, da tabi'u tabi'ina almajiran almajiran sahabai, wanda su ne manzon Allah ya dunkula ya ce mafi alkhairin al'umma ɗan adam a doron ƙasa su ne sahabaina da masu biye musu da tabi'u tabi'in. Da duk wani musulmi wanda ba su ba, mai koyi da su, mai bin tafarkinsu, mai rayuwa a kan tsarinsu, mai sunnantuwa da sunnansu a magance, a aikace, a mu'amalance, a aƙidance, a addinance, har izuwa ga ranar tashin ƙiyama. Allah Ubangiji yadda da su. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, yau Allah bisa ikonsa da iyawansa da ƙudurarsa da iradarsa ya ƙaddari haɗuwanmu a wannan Juma'a ta 20 ga watan Shawwal, watan 10 na kalandar Musulunci, na wannan shekara ta Hijiriya 1441, wanda ta yi daidai da 12 ga watan 6, Na shekarar miladiya 2020. Bayan mun yi bankwana da haɗuwa irin wannan a masallatai irin waɗannan, a ranaku irin waɗannan masu albarka da daraja da ƙima, tun ranar 20 daidai ga watan 3, ga watan March na wannan shekara ta 2020 daidai, muka yi bankwana da haɗuwa irin wannan. Muka yi bankwana da wannan ɗaki na Allah da yake nan da sauran ɗakuna. Fuskokinmu suka ƙaurace wa juna a irin wannan rana ta Juma'a da ita ce mafificin ranan da yinin da rana ke fitowa a cikinsa. A irin wannan rana mai kama ta yau, wanda a cikinsa ne Allah ya halicci Annabi Adam, ya sanya shi a aljanna, ya fidda shi kuma daga aljanna. A irin wannan rana mai kama ta yau, wanda Annabi sallallahu alaihi ya ce a cikin shi ne za a yi tashin alkiyama. A irin wannan rana mai kama ta yau, wanda ita ce idin al'umman musulmi na mako-mako. Tun wannan ranan sai da muka yi juma'o'i wajen 11 ba mu haɗu ba. Juma'a ta 27 ga watan 3, March, ba mu haɗu ba. Juma'a ta ranar 3 ga watan April ba mu haɗu ba. Juma'a ta 10 ga watan April ba mu haɗu ba. Juma'a ta 17 ga watan April ba mu haɗu ba. Sai Juma'a ta 24 ga watan April ba mu haɗu ba. Sai Juma'a ta 1 ga watan Mai ba mu haɗu ba. Juma'a ta 8 ga watan Mai ba mu haɗu ba. Juma'a ta 15 ga watan Mai ba mu haɗu ba. Juma'a ta 22 ga watan Mai 5 ba mu haɗu ba. Juma'a ta 29 ga watan Mai ba mu haɗu ba. Sai Juma'an da ta wuce, 5 ga watan 6, ba mu haɗu ba. Sai yau Juma'a ta 12 daidai ga watan June, Juma'an da ta wuce, Juma'a ta 5 ga watan June, watan 6, ba mu haɗu ba. Sai wannan Juma'ar ta 12 ga watan June, watan 6 na wannan shekaran dai ta 2020, Allah ya ƙaddari haɗuwanmu a yau. Bisa laluran da shi Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ƙaddaro ta, muna da wannan yaƙinin da imanin. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ce, "Inna ma'al usri yusra." Duk tsanani akwai sauƙi. Duk abun da ya tafasa, ya tafasa, ya ƙure tafasa, to dole ya fara sanyi kuma ya sauko ƙasa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan ibtila'in da jaraban da ya jarabce mu da ita ya zamanto alkhairi ne, ninkin ba ninki zai biyo baya. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, wannan jarabawan da sa muka ƙaurace wa waɗannan ɗakunan Allah na Juma'a da na khamsu salawat, muka zauna a gida, to wataƙila wani ya yi tunanin da da baya yin shi a rayuwarsa. Wataƙila wani ya ɗebi darussan da da baya tunaninsu a rayuwarsa ta ɓangarori daban-daban. Ɗan kasuwa ya ga ƙiman zaman lafiya, ya ga ƙiman lafiya. Zai gane cewa lallai da Allah ya masa ni'ima. Zai gane lallai ya taɓu a ɓangaren kasuwancinsa. Wanda da yake ji da lafiya yana tsalle, To a wannan zaman, a wannan ibtila'in, waɗansu lafiyansu ta taɓu, waɗansu lafiyansu ta taɓu. Wani da da bai san halin da ‘ya'yan shi suke wuni su kwana a kai ba, wataƙila ya karanci abubuwa da yawa sakamakon zama da su da ya yi. Wanda da baya ganin ƙiman masallatai da wuraren ibada, to wataƙila Allah ya saita tunaninsa, wataƙila ya ji rayuwan ba daɗi, komai ba daɗi, amma ba wanda ya kai na rashin halattan waɗannan wuraren rashin daɗi. Wani ya ga ƙiman addini, ya ga ƙiman ɗakunan Allah, ya ƙimanta kusantan Allah a khamsu salawat, ya ƙimanta halartar masallatan Juma'a, ya auna tsakanin nesantan Allah da wuraren ibada da kusantan wuraren masha'a da shaiɗan. Na imani akwai darussa masu yawa da aka samu a waɗannan wuraren. Kamar yadda akasin masu halartan waɗannan wuraren su ma suka ga wato bala'in kusantan inda da suke, wuraren club, wuraren rawa, wuraren baɗala, wuraren masha'a, wurare daban-daban, sun ga muninsu. Allah ya ce mana dama rayuwa ya halicce mu ne, ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya jarrabe mu ya ga wane ne mafi kyawun aiki. Muna gode wa Allah a bisa wannan jarabawa, kuma Allah Ubangiji ya sa alkhairi mai ɗimbin yawa ya biyo baya. Ya ‘yan uwana mumunai, musulmai, masu karamci, masoya, masu albarka da daraja da kima, ina ƙara jaddada wasiyan nan dai da na saba mana, ko masu sauraro da ni mai magana, kuma akan wannan mimbarin, kuma irin wannan ranar na saba maimaita wannan wasiyar, ita ce wasiyar jin tsoron Allah. Kullum in za mu buɗe huɗuba sai mun ce, ittaqullah, alaikum bi taqwallahi azza wa jalla. Ku ji tsoron Allah maɗaukakin jin tsoro na matuƙa, na ƙurewa, na ƙololuwa. Duk mai huɗuba sai ya maimaita wannan, daga bakin manzon Allah aka ji. Sai ya ce wa sam'i, da ji, ji wa shugabanci, jagora a ji masa, in ya faɗa a ji, wa ɗa'ati, kuma a masa biyayya, matuƙan ba abin da na saba, babu saɓon Allah a ciki. As-sam'u wa ɗa'a, ko kai ne ba a jin magananka a gida a matsayinka na mai gida, ba a maka ɗa'a, bari a ƙi bari ka yi a ƙi yi, wallahi tallahi gidan nan sai ya birkice maka. Ta dalilin gidan nan sai kaga kullum kana samun hawan jini. As-sam'u wa ta'a shi ke kawo nasara a ko'ina. Ji da biyayya ga jagora da tsoratan Allah da nisantan abin da Allah ya hana da aikata abin da ya umarni da su, wallahi su suke kawo nasara a dukkan al'amari. Ko soja ne a filin daga, kwamanda ya ce ku yi nan, ku yi nan, a ƙi, ba za a ci nasarar wannan yaƙin ba. Babu jagoranci, ba za a taɓa samun nasara ba. Kuma bore da juya baya, in a sahu ne na jagora na soja, an san hukuncin kisa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana.
Ya hana, ya hana. Da shi ake samun yardan Allah da yardan manzon Allah. Da shi magabata suka rinjayi wannan duniyan, suka samu nasara a kan mugayen maƙiya addinin Musulunci da ba a taɓa yin irinsu a doron ƙasa ba, irin Yahudawa, Farisawa, Rumawa. Da wannan biyayyan dai da ɗa'a wa Allah da shugaba da mabiyi, aka rugurguza kafurci da shirka, aka tarwatsa munafurci. To ya ‘yan uwana musulmi, jarabawa idan Allah ya turo ta, yakan turo ta nau'i nau'i. Ya turo ta jarabawa ta taɓa jikinka, wata jarabawar ta taɓa dukiyanka, wata jarabawar ta taɓa source of income, kasuwancinka, inda kake samun abun rayuwa. Wata jarabawar ta taɓa iyalanka, wata jarabawar ta taɓa ‘ya'yan da ka haifa, wata jarabawar danginka da ‘yan uwa ne, wata jarabawar kuma ta tasamma addininka gadan-gadan. Yau yau sai ka ga mutum ya fara shirka, abun da da baya taɓa tunaninsa. Haka za ka tarar. Amma shi addinin Musulunci yanda yake, ‘yan uwana, shi kaman spring ne, kamar roba. Idan waje akwai irin spring ɗin nan, aka ɗora abu mai nauyi da ya wuce iyaka, sai ya ja, ya ja, ya ja, ya buɗe yanda zai ɗauki wannan abun ya yi accommodating nashi. Idan aka ɗauke wannan abun ya tafi, sai ya dawo, ya tsuke, ya dawo normal. Idan Allah ya jarrabi mutum yana nan ƙalau yana alwala da ruwa, sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya ko mura mai tsanani ko wata lalura, sai Musulunci sai ya buɗa masa, ya kawo masa alternative, ya ce je ka yi taimama. A taimaman nan, abun mamaki, fuska kawai da bayan hannu kawai za a shafa. Ita ce madadin alwalan da sai ka wanke fuska, ka kurkure baki, ka sheƙa ruwa, ka face, ka shayi shafan kai, ka yi shafan kunne, ka wanke hannuwa zuwa gwiwan hannu, ka wanke ƙafafuwa zuwa idon sawu. Amma substitute ɗin shi sai ya fi sauƙi. Kana bugun ƙasa, ka shafa a fuska, ka shafa haka, ka shafa haka, ka je ka yi ibada. Shine madadin wankan janaba da duk wata abin nan. Haka Musulunci yake, yakan faɗaɗa. Da Musuluncin a tsuke yake haka baya buɗawa, to da ko yunwa na kashe ka ba za ka ci mushe ba, saboda shi haram ne, haram ne. Amma Musulunci sai ya ɗan buɗa haka, gwargwadon lalura tana kawuwa, sai ya dawo ya tsuke. Duk abin da ba abin da yake kawo wannan irin wannan yanayin da muka yi shine innan nasra ma'as sabri. Duk wata nasara wallahi sai an haɗa da haƙuri. Mun ga abin da ya faru na Boko Haram tun 2009 zuwa yau, kusan shekara 11. Ba wanda bai cutu da wannan bala'in ba. Wallahi farkon shi dokan sa hulan kwano ne. Duk wanda yake bibiyan tarihi, hulan kwano ne da aka sa ƙa'ida a lokacin, aka ce duk mai hawa mashin ya sa hulan kwano, wanda ake goyon ma ya sa hulan kwano. Har nan an yi wannan dokan. Wallahi abin da ya haddasa shi, ka ce ba za mu taɓa cire rawanin da Annabi ya ce mu sa ba. Rawani ba za mu taɓa cire shi mu sa hulan kwano ba. Shi ne fa ya haddasa bala'in da har yau an tada garuruwa, kullum kashe rayuka ake, kullum zub da jini, akan a haƙura a sa hulan kwano, aka ce ba a isa ba. Bala'in ne yake fantsamowa gaba ɗaya waɗansu wurare. Masallatan da da ake shiga a yi wa'azin Babu su, a ce ba a isa a hana mu ba, babu su, makarantun babu su, al'umma babu su, manya da ƙanana babu su. Makiya addinin Musulunci suka shiga ciki, suka shiga ciki, da an yi hari, da an yi komai, sai a ce da sunansu ne Boko Haram. Wanda duk rawanin nan in ka kalle shi a Musulunci ma al'ada ne na Larabawa. Mu ɗauka ma mafi girman shi sunna ne, amma ga shi faɗa a kan sunna, abin da ya ja har yau ake ɗanɗana. Ba a isa ba sai mun yi, muka ba mu isa ba sai kun sa, shi ya jawo irin wannan. To ya ‘yan uwana Musulmi, muna roƙon Allah yanda aka fara dawowa ɗin nan, da irin wannan canji na zama da muka samu, shi ma da izinin Allah na waɗansu ‘yan kwanaki na alhamdulillahi dai an buɗe an fara zuwa. Allah ya ce abu baya zuwa ya dawwama, inna ma'al usri yusra, duk inda tsanani yake akwai sauƙi. Irin wannan abun yana faruwa domin ya ilmantar da mutum, ashe Musulunci yana da solution haka, ashe Musulunci komai nashi yana da mafita, Musulunci komai nashi idan ya taso masa akwai yanda ake abun nan bi a samu mafita. Da yawa an ilmantu. Ba addinin da ya kai addinin Musulunci wayewa, ba addinin da ya kai addinin Musulunci kishin ‘ya'yansa mabiyansa, ba addinin da ya kai addinin Musulunci kare rayukan ‘ya'yansa da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Shi ne addinin da za ka tarar kawai wani in ya kashe a kashe shi. Shi ne addinin da za ka tarar wani ya miƙa hannu zai taɓa kuɗinka, haƙƙinka, a datse hannu. Shi ne addinin da a zabga masa bulala 80. Shi ne kaɗai addinin Musuluncin da ya yadda idan shaidu huɗu ana tuwon mutum ya yi zina, shaidu uku suka shaida sun ga wannan mutumin turmi da taɓarya da mace, na hudun ya zo ya ce ni na gansu a tuɓe ne, sauran dukkansu bulala za a musu don a kare mutuncinka. Shi ne addinin da ya yarda in aka sha kayan maye a yi wa mutum bulala 80 don a kare ƙwaƙwalwansa. Su ne abin da Allah ya aiko annabawa domin karewa: kare addini, kare rayuka, kare dukiya, kare hankali da kare mutunci. Su ne kuma a dalilinsu ne dukkan littattafan samaniya suka sauko. Saboda haka ya ‘yan uwana Musulmi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da muka fara ya fara nuna mana rahama da luɗufi. Allah nuna mana juma'o'i masu zuwa gaba ɗaya wannan abun ma ya ɗauke. Wannan shine buɗe huɗubar mu a ta yau da za mu yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin jarabawarsa, babu shakka sai da ya jarrabci mutane da jarrabawa nau'i-nau'i magabatanmu, saboda in jarabawan ta zo maka ka tuna da magabata masunci su ma Allah ya jarrabe su, wanda suka fi ni suka fi ka. Annabi Adam ya sha wahalan jarabawa tun cikin aljanna, yana cikin walwala da hutu, jarabawa sai da ta fito da shi duniya. Ya zauna a duniyan ma cikin jarabawa har ya mutu. An cutar da Annabi Nuhu da maganganu kala-kala akan wa'azi, ya wahala da mutanensa, ya wahala da mabiyansa, ya wahala da al'ummansa. Shekara 950, 1000 ba shekara 50 ba wasa ba ne. Kullum kana wa'azi a zage ka, kullum kana wa'azi a jefe ka, kullum kana wa'azi a maka ƙazafi. Shekara 900 ya yi haƙuri da 50 bai gaza ba.
Allah ya jarrabi Annabi Yunus da jama'arsa, ya yi wa'azi su ƙi, ya yi wa'azi su cutar da shi, shi kan sai ya fusata ma. Ya fusata ma, ya hau jirgi zai tafi abun shi ya ƙyale su, irin kowa ya halakan nan. Kifi ya haɗiye shi. Allah ya ce baka kyauta ba, in tura ka gun jama'a wai ka yi fushi ka bar su. Ya bar su saboda cutar wanda suke musu, suke masa, zai tafi ya tsallake ya yi tafiyarsa, sai ya fada wani hatsarin da ya fi wancan na da'awa. Ya fada a cikin teku, yana gani aka yi ƙuri'a aka ture shi a ruwa. Yana gani bayan ya sha ruwan, ga ruwan halaka ce, sai ga kifi ya daɗa zuwa cikin ruwan ya haɗiye shi kuma. Amma sai da ya ce ya gano, ya ce subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, na zalunci kaina. Me zaluncin? Ka tura ni wa'azi, na yi fushi don an zage ni, an zarge ni, an ce mun kaza, an ce mun kaza. Maimako in haƙura ya Allah, sai na yi fushi na tafi. Ya Allah, na zalunci kaina. Akan mutane da shiryar da su da seta su da nema musu hanyar tsira, aka jefar da Annabi Ibrahim alaihi salam cikin wuta. Kuma Allah ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ba kobon su ba ya nema ba fa, ba mulki ya nema ba fa, ba abinci ya nema ba fa. Kowa in ya zo ya ce ban son kobon ku ko abincinku, in ajriya illa alallah, sakamako na yana wajen Allah. Gyara ne kawai mu haɗu mu tsira, shine ya kai su ga haka. An shimfiɗa Annabi Ismail don jarabawa a yanka shi, ya ce uban shi ya yanka shi da hannun shi, kuma sai da ya shekaru bai ma samu ɗa ba. An sai da Annabi Yusuf, ‘yan uwansa na jini, da kuɗaɗe tsiraru, an yadda shi a cikin rijiya don a kashe shi. An sai da shi a matsayin bawa. Ya zo ya yi zaman prison, kurkuku, shekara kusan 9. Ya shiga ibtila'i na ƙazafi na mata. An yayyanka annabawa, an kashe waɗansu, irin Annabi Zakariya an kashe shi, an kashe ɗansa Annabi Yahaya. Annabi Ayyub, Allah ya jarrabe shi da cuta a jiki sai da ya kai wajen shekara 40 yana kwance. Iyalansa suka watse suka bar shi, ‘ya'yan shi suka watse suka bar shi, tsutsa tana fitowa tana faɗuwa daga jikinsa, amma harcinsa yana ambatan Allah. Annabi Dawud ya yi kuka. An tsoratar da Annabi Isa yana wa'azi, Yahuda suka bi shi za su kashe shi, yana gudu suna bi, Allah ya ɗauke shi zuwa sama, ya jefa kamanninsa akan wani sarkin gudun da ya fi kowa gudu don a kamo shi. Shi aka zo aka azabtar, yau ake masa sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jarabe shi da talauci da rashi, kwana 60 ba a ɗora abinci a gidansa. Allah ya jarrabe shi da cutarwa, taron dangin Yahudawa da mushrikai da munafukai, a ce waɗannan su suka maka taron dangi, munafukan da kake tare da su kuke sahu ɗaya ku zauna da sunan addini, da Yahudawa nau'i uku da ake maƙwabtaka da su, Banu Ƙainuka da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, sannan kuma Ƙuraishawa baƙaƙen arna masu bauta gumaka, so suka yi taron dangi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, in dai waɗannan sun haƙura, in dai har an ce Annabi mahaukaci, an ce masa boka, an ce masa mawaƙi, to ina ga irin mu wai a kwana zaginka a cikin wannan ibtila'in da lalura da aka nuna hatsarinsa, ana so a jagoranci mutane kamar yadda shari'a ta nuna.
An ce mana Yahudawa, duk an turo a text. Yahudawa, ‘yan kwangilan gwamnati, mushrikai, tsinannu, la'anannu. To duka iri waɗannan, in mutum ya tuna iri waɗannan bayin Allah, don girman zatin Allah, menene zai sa mutum ya tuna? To, ya dai fara ƙarewa abun. In don Allah aka yi, Allah ya nuna. In don duniya aka yi, Allah Ubangiji kada ya ba da duniyar. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya san shi ne khairul hakimin, mafi alkhairin mai hukunci. Amma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kwaranye mana wannan abun gaba ɗayansa, ya tafiyar da shi. Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah ya sa wannan buɗe wanda aka yau aka fara, to ya zamanto kada mu sake gani a tarihi kuma irin wancan ya maimaitu. Ko da yake akwai ranar da za a bar juma'an da masallatan da duniya ma gaba ɗaya komai ma ya tsaya cak. Akwai ranar da Ka'abar ma gaba ɗaya, Allah ce gaba ɗaya, Annabi ya ce za a yi leveling nata, a kwantar da ita gaba ɗaya. Duk ranakun suna zuwa. Sai dai abin da Manzo Allah yake cewa, ba al'umman da za su zo nan gaba face sai sun ce lokacinsu ya fi na bayansu tsanani. Haka za a yi ta gamuwa da shi har ranar tashin kiyama. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba mu kwanciyar hankali, Allah Ubangiji ya sa alkhairi ya biyo bayan wannan kashe-kashe da ake yi da zubar da jini da ake yi a jihohin Zamfara, a jihohin Sokoto da Katsina. Da ba don wannan buɗewa ta yau ta musamman ba ne, da a kan shi aka yi huɗuba. Amma Allah ya raya mu ɗin dai zuwa ga waɗansu juma'o'in bila adadin. Komai za a taɓo shi kamar yadda aka saba. Allah Ubangiji ya shiga tsakanin al'umman musulmi da al'umman ƙasar nan da duk wani bani Adam da irin waɗannan 'yan ta'adda masu kawai kishin zubar da jini ne aikinsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙasƙanta su, Allah ya dakushe su, Allah ya hana su hutawa, Allah ya hana su jin daɗi. Allah Ubangiji ya sa duk wanda suke kashe ɗin nan gaba ɗaya su tattara zunubansu ya koma kansu. Wannan tabbas ne, haka addinin Musulmi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya iya wa shugabanninmu, Allah ya iya musu. Bala'i ne da jaraba ne, in Allah ya rantse sai ya turo shi, to babu wani ƙwararre mai ƙwaƙwalwa ko mai bindiga a hannu wallahi da ya isa ya maida abin da Allah ya turo wa al'umma don ya ukubantar da su. Allah ce idan na so mutane bayina da azaba, ba wanda ya isa ya tunkuɗe ta. In akwai wanda ya isa ya tunkuɗe ta, da an tunkuɗe halin da Amerika take ciki, da an tunkuɗe halin da China ta shiga, da an tunkuɗe halin da Isra'ila take ciki, yanzu ma a kulle ma ƙasan take, da an tunkuɗe na Spain, da an tunkuɗe na Germany, da an tunkuɗe na Brazil a yau, da an tunkuɗe waɗannan abubuwan. Allah ya ce idan na so babu wanda ya isa. Haka nan in na nufe ku da alkhairi, ba wanda isa ya komar da shi sai ya shiga hannunku, in ji Allah subhanahu. Kamar yadda ba wanda isa ya komar da ruwan sama idan Allah ya fara zubo da shi, to haka nan idan ya fara jarraban mutane da bala'i da musiba, wallahi babu wanda isa ya yaye shi. Mu koma ma Allah, mu fi roƙon Allah sama da zagin wani da wance da wani da wani. Sannan jarabawa idan Allah ya tashi kawo ta, wani yana cewa ina aka kawo irin wannan a zamanin Annabi? Aka zamanin Annabi da sahabai da ya fi sanity, an fi tsoron Allah fiye da mu a nan. Ɓarnan da ake yi a tsakaninmu, ɓarnan da ake yi da watsewa da ake yi, ya fi na wancan zamanin. To dole ukubar da jaraba ma tafi wanda ba a taɓa ganin irinta ba. Manzo Allah duk ya bayyana, ya ce matukan ana yawaita zina tana bayyana, cin riba ya zamo ado, liwaɗi ya zamanto kaza, cin dukiya, zalunci, sai Allah ya jarrabe ku da jaraba wanda ba a taɓa ganin irinta a cikin al'ummominku da suka gabata ba. To ashe idan ba a taɓa ganin ta ba a can, dole hukuncinta ma a ga hukuncinta sabon da ba a taɓa ganin irin hukuncin a can ba. Haka al'amari yake.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها مولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Muna roƙon ƴan uwa a yi haƙuri da waɗannan yanayin da aka samu kai, Allah zai kwaranye su. Kuma idan aka idar da sallah, aka ce ba a so a daɗe, kowa ya kama hanya kawai ya tafi gida. Ba a so a ga mutane suna gungu, sun taru a nan, sun taru a nan. Za a fita cikin tsari yanda likitoci suka ce a bi. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukum.